Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka na Ishara TV Arewa, don Allah ka yi mana subscribing kuma ka yi liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku ji hiran da Mai Biredi TV suka yi da Wamban Shinkafi sakamakon yanda sha'anin tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Najeriya gaba ɗaya da kuma ma ƙasa gaba ɗaya, musamman ma yankin Zamfara, yanda ya tona ma kimanin rukunin mutane 11 asiri. Za ku yi sauraro lafiya.
To saboda haka wannan bayanai na matsalar tsaro, ko ana so ko ba a so, dole a danganta su ga shugaban ƙasa da jami'an tsaro kan matsalar tsaron jihar Zamfara. Shugaban ƙasa bai cika alƙawallan da ya zo ranar wurin yaƙin neman zaɓe ya mana alƙawari ba. Ya ce za a yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci, za a koma gona, za a haƙo ma'adanai, mutane su samu aiki, arziki ya yawaita. Babu waɗannan alƙawalla, ba a cika su ba. Akwai munafikan Allah ƙasƙantattu wanda ba su son wannan abin ga ya ƙare bisa ga abu biyu: 'yan siyasa, miyagun sarakuna, rubabbin talakawa, masu sai da kayan sanyi, masu sai da babura, teloli masu ɗinka kakin soja, rubabbin jami'an tsaro, rubabbin alƙalai, rubabbin lauyoyi, miyagun masu anguwa da miyagun mutane informer. Ba a taɓa haɗuwa ba aka kira sarakunanmu, aka kira manya-manyan malamanmu ba, aka kira tsohin gwamnoninmu ba, aka kira tsohin ministoci, aka kira manya-manyan 'yan siyasa wanda suka riƙa mukamai na national area, national secretary, kaza da saura. Aka kira tsohin ministocinmu na tsaro da tsohon IG mu ba, da DIGs ɗinmu da DSS ɗinmu, har AIG masu DSS da tsohin DG na DSS, directors na DSS, akwai 'yan Shinkafi. Ba a taɓa kira an ka zanna da su gwamnati tun ga gwamnati Abdulaziz Yari har gwamnatin Matawalle har wannan gwamnati, ba a taɓa zuwa an ka ce a tunkari shugaban ƙasa ba a kai mai ƙorafi kan jihar Zamfara. Abin baƙin ciki, abin ban haushi, abin takaici, abin kunya, a ce sukutum limamin babban garin Maru, shekara ta 85, a yi garkuwa da shi, da shi da 'ya'yan shi guda uku da jikan shi, a ɗauke su su biyat, bayan wata 4 a kashe su, kuma an biya kuɗin fansa. Limami bawan Allah da ya shekara 60 yana limanci, a zo a ɗauki mutane, a yi ma mata fyaɗe, a yi ma maza fyaɗe, a aza. An yi ƙiyasi daga watan 1 zuwa watan 4, naira miliyan 500 an ka karɓa, kuɗaɗen da ake azama talaka haraji, ba kuɗaɗen fansa ba a jihar Zamfara. An yi ƙiyasi kusan ƙananan hukumomi 14, ƙauyukan da sun kawace sun kaza cikin garin Gusau da wasu manyan ƙananan hukumomi, headquarter ɗin ƙananan hukumomi, ƙauyukan nan tun shekara ta 2015 zuwa yanzu sun yi ƙarhin ƙauye 372. To sai ka dawo ka tsaya ka yi karatun ta natsu bisa ga kundin tsarin mulki na Najeriya. Wa adda hakki ya samar da tsaro? Sashe na 14, sakin layi na biyu cikin baka, ya ce babban aikin gwamnati shine ta samar da tsaro da walwalar jama'a. Wa a kwamandan askarawan Najeriya? Shine turanci ake ce mai Commander in Chief of Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, C&C. Wa a kwamandan askarawan Najeriya? Kwamandan askarawan Najeriya shine wa? Bola Ahmed Tinubu. Wa ke naɗa shugaban sojoji na ruwa? Wa ke naɗa shugaban sojoji na ƙasa? Wa ke naɗa shugaban sojoji na ruwa? Wa ke naɗa shugaban 'yan sanda, shugaban DSS, shugaban immigration, shugaban custom? Shine Bola Ahmed Tinubu, ba Dauda ba, ba chairman na local government ba, ba ministan ma tsaro ba, shi kai ne. Duka shugaban ƙasa ke naɗa su. To wa zai ba su umarni kuma? Shine shugaban ƙasa. Wa ke ba ita kanta ma'aikatar tsaro, sauran jami'an tsaro kuɗaɗen gudanar da aiki su na yau da gobe? Shugaban ƙasa. To saboda Allah da Annabi, in ba da ana siyasantar da matsalar tsaro ba da rashin ba mu san ciwon kanmu ba, ana ɗaukan malamai, alarammomi, ana yi masu kisan gilla da su da iyalansu, a yi ma mata fyaɗe, a hana mutane zama lahiya, a koya ƙauyuka. Yau a waye gari talaka dan ɗaya bai da hankali ya dawo yana cewa ya gwamna Dauda ko gwamna Elias Alia ko gwamnan Sokoto laihi ne ga matsalar tsaro. Abin da ya sa kun ka ga talakan Zamfara ko shi yake cewa laihin gwamna, laihin gwamna ne, domin 'yan siyasa shekara ta 2015 ni ina cikin wanda sun ka ɗora suka gwamnatin Abdulaziz Yari ta kasa kan matsalar tsaro shekara ta 2015. Shekara 2019 ina cikin wanda suka ɗora suka cewa ya kasa. To sai yanzu Allah ya ganar da ni ashe cewa da na tsaya na karanci dokokin Najeriya sosai, ni fahimci cewa gwamna bai iya komi da shi da hankuru ɗaya kan matsalar tsaro. Ko ɗan banga in dai gwamnati ƙarshen gwamnati tarayya kai mai albashi, gwamna bai iya ba ko kurtun ɗan sanda ko kurtun soja. To ta yaya abu guda ne gwamna ka iya yi, kuma ba dole ba ne kuma ba wajibi ne, amma saboda mutane ne su zanna lahiya, shine ya ba su gudunmawa kuɗin allowance da sai masu mai da gyaran motoci. To sai a bincika, shin shi Abdulaziz Yari Abubakar da ya gwamna bai sai motoci ya raba ba, ko bai ba da allowance? Sai a ce to shi Matawalle ma bai raba motoci ba har zuwa 200, kuma bai ba da kuɗi ga jami'an tsaro. Sai a zo a gani kuma shi kai ne Dauda bai raba motoci ba, ko bai abin nan bai ba da allowances ga jami'an tsaro. Sai ka zo ka ba ka yi ittifaki gaba ɗaya ka ba da ansa, sai ka ce dukkansu suna bayarwa. To Dauda abin da yake iya yi, ya kawo kwamitin askarawa wanda ake ce ma Community Protection Guard, CPG. Akwai wasu waɗanda ake ce ma 'yan sa kai na Civilian JTF na Maiduguri. Lokacin Matawalle shinkafa ɗaya kai su guda 100, sun ka ce za su kama mai Turji, har sun ka gama zamanin su ba su kama Turji ba. Amma yanzu shi Dauda guda 500 su kutum ya ɗauko ya kawo jihar Zamfara. Idan ka haɗa da CPG Dauda, tsakani da Allah nake wannan magana, wallahi idan ka haɗa da CPG Matawalle da na Dauda, wallahi ba kama haɗa su. Domin wallahi tallahi irin kulawar da Dauda ya ba askarawa CPG, wallahi tallahi Matawalle, gwamnatin Matawalle, ba ina ƙazahi ba ko kan wani abu, wallahi bai ba wa'annan CPG nashi gudunmuwa ba. Ban san sadda na ji dai, ni dai na ji an sai masu wannan bindigar da ita ke umarni da batir ba. Ban san ɗan CPG ba na gwamnatin Matawalle wallahi wanda an ka ba mota ko wani ƙananan hukuma, wallahi ina mashi ƙazahi Allah ya san mashi, wallahi ban sani ba. Amma Abdulaziz Yari Abubakar ya raba mashina ko ina ga 'yan sa kai ƙananan hukumomi, kuma sarakuna a haka masu. Amma gwamnatin Matawalle wallahi ban san an raba ma wallahi tallahi 'yan CPG mashina ba. Na dai gansu government house, na ga motoci, wallahi ban san yadda an kai da su ba. Tsakanin da Allah nake wannan magana. Amma Dauda shi ma ya raba ma 'yan sanda motoci, ya raba ma civil defense motoci, kuma an ce zai raba ma sojoji. Lalle an tabbatar man da ya so ma 'yan sanda motoci, kuma na gansu, amma ya raba bai raba ban sani ba. Sannan su kansu sojojin suna bayani akwai wasu ayyuka da suka yi tsakaninsu da shi wanda ba na mutane ba ne, ya sai musu wasu na'urori na zamani da suke aiki da su. Idan ka haɗa nan 'yan sa kai da ya kawo da Maiduguri da kuma waɗanga askarawan, sun kai in ka tattara sojojin jihar Zamfara, civil defense, 'yan sanda, DSS, custom, immigration, duka in ka haɗa su Sun yi rabin su, amma ba su da APC, ba su da AK 47, ba su da AK 49, ba su da RPG, ba su da rocket launcher, ba su da AA, ba su da APC, kuma ba su da jirgin yaƙi. Sannan matsalolin da ke ƙara katutu, 'yan jarida jihar Zamfara, ku je ku ƙara faɗakar da mutane. Akwai munafikan Allah ƙasƙantattu wanda ba su son wannan abin ga ya ƙare bisa ga abu biyu: 'yan siyasa, miyagun sarakuna, rubabbin talakawa, masu sai da kayan sanyi, masu sai da babura, teloli masu ɗinka kakin soja, rubabbin jami'an tsaro, rubabbin alƙalai, rubabbin lauyoyi, miyagun masu anguwa da miyagun mutane informer da masu kai abinci da karuwai. Abin baƙin ciki, jihar Zamfara an kama soja yana kai kakin sojoji da ammunition da bindigogi a dabobi na 'yan ta'adda. Shin Dauda ya ce ya taya sato ammunition da bindigogi ya kai ma 'yan ta'adda tsakani da Allah? Sannan yanzu jiya an ka kama wani mai ba 'yan ta'adda mafaka a garin Galadi, zai zo ya ɓoye barayi, sai da dare zo su tarwatsa cikin garin Galadi. An ka kama shi da AK-47 da albarusai cikin garin Galadi. Dauda ya ce kai albarusai da bindigogi cikin garin Galadi. Lokacin Matawalle an kawo wani soja shi ma nan Shinkahi, shi ma ya zo a Galadi da kuma nan Tungar Gobira yana sai da akwatin albarusai, ko wani akwati miliyan 1, ko wani albarushi ₦1,000. Lokacin sai ka ce Matawalle ya ce sai da albarusai. An kama mata da albarusai cikin garin Badarawa. Wanga gwamnati, sai a ce Dauda ya ce a je a sai da albarusai a garin Badarawa, za a kai Maturji. An kama ɗan civil defense ya tai da bindigogi da albarusai da miyagun ƙwayoyi zai kai daba Dogo Auta da Dogo Hamza a yankin Lilo, Wanika, Mada, Hegen Mahi. Sai a ce wajejen Ruwan Ɓore, sai a ce Dauda ya ce ɗan civil defense ya je ya kai wa'annan abu. Ko kuma waɗanda suka zuwa suna haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da haɗin kai 'yan bindiga, Dauda ya ce su je su haƙi ma'adanai, su je da su da 'yan bindigogi, wanda haƙan ma'adanai yana da tarihi da shekara 20 jihar Zamfara. So haka wannan abubuwa ne wanda da dole ne sai an zo an aji bambance-bambancen siyasa, an aji bambancen gida-gida na siyasa, an aji baƙin ciki, ana da kuma an aje cewa sun aka a gawa ne ya kasa. Ana so a ga Abdulaziz Yari ya kasa, aka matsa, aka matsa, aka ta wannan har ya zo ya ce ya aje zaman shi na chief security officer na jiha. Ana son Matawalle ya kasa, aka zo aka yi campaign ya hwaɗi. To kuma ganin suka yi tunda an saba da wannan yaudarar da wani da matsalar tsaro, bari a zo a sake birkice kwakwalwar talaka a ce Dauda ya kasa. To ta ina? Mutumin da bai da 'yan sanda, mutumin da bai da sojoji, mutumin da bai iya ba kowa umarni, mutumin da bai iya ɗaukar ɗan sanda aiki, mutumin da sai dai ya taimaka. So haka in muna tsaya mu huskanci gaskiya, mu huskanci gaskiya, mu zo mu haɗa kai, mu zo mu isko shugaban ƙasa, mu koka mai, mu ɗuje da ƙoƙon mu, kamar yadda muka ga wasu ayarin mutane, delegation da suka zo ga jihar Akwa Ibom. Gwamna ɗan PDP ne, da wasu sanatoci 'yan PDP, da tsohon gwamnan ɗan PDP ne, da shi shugaban majalisar dattawa na ƙasa Akpabio ɗan APC ne, dukansu da su wannan Obong Victor Attah da kuma su wannan Don Etebet, shugaban ANPP na ƙasa, tsohon shugaban NNPP na ƙasa, dukansu suka je wurin shugaban ƙasa bisa ƙorafe-ƙorafensu na jihar su. Amma Zamfara ba a taɓa kiran 'yan APC mu critical stakeholders ba, ko mu je mu gaida Asiwaju ba. Ballantana mu ce za a haɗa kai a ce a ƙwato jihar Zamfara ga Jam'iyyar PDP ba a taɓa haɗuwa ba aka kira sarakunanmu, aka kira maye-maye malamanmu ba, aka kira tsohin gwamnoninmu ba, aka kira tsohin ministoci, aka kira maye-maye 'yan siyasa wanda suka riƙa mukamai na national area, national secretary, kaza da saura. Aka kira tsohin ministocinmu na tsaro da tsohon IG mu ba, da DIGs ɗinmu da DSS ɗinmu, har AIG masu DSS da tsohin DG na DSS, directors na DSS, akwai 'yan Shinkahi. Ba a taɓa kira an ka zanna da su gwamnati tun ga gwamnatin Abdulaziz Yari har gwamnatin Matawalle har wannan gwamnati, ba a taɓa zuwa an ka ce a tunkari shugaban ƙasa ba a kai mai ƙorafi kan jihar Zamfara. Shugaban ƙasa bai a nuna mai wannan a ce mai Janar Ali Gusau ne ya yi chief of army staff, ya yi national security advisor, ya yi minister of defense sau biyu, ya kawo da huska ta ya ƙi doka ta da muhimmanci. Bai yiwu a je ka ajiye guda ka ce wannan ya yi minista, ya yi ambassador, ka zo ka aza Cika Bunu, ka aza su shi ke ne Dan Ali, ka zo ka aji irin a ce Wambai ya yi national secretary, ya yi secretary board of trustee, ya zama member national delegate 2014 lokacin da aka zaɓo mu 492 mu shata ma Najeriya sabon kundin tsarin mulki, ina ciki. Baka ce ka gane ni ka dube ni ka ce ai ban san abin da nake ba. Ba za ka zo ba ka dubi Mahmudu Aliyu Shinkahi, tsohon gwamnatin su Abdulaziz Yari da sanatocinmu, ka ce wa'annan mutane Zamfara ba ta da mutane masu substance. Ka duko irin su MD Abubakar ka ce ba su da substance. An san yes, Zamfara tana da human resources and natural resources, amma duka wa'annan mun zama abun nuni. In yau ka buɗe jarida, bayanin Zamfara za ka gani. In yau ka buɗe rediyo, bayanin Zamfara za ka ji. In yau ka buɗe kafar sada zumunta, bayanin Zamfara za ka ji. In yau ka buɗe talabijin, bayanin Zamfara za ka yi. Saboda kawai shugabannin idon mu sun rufe, ba abin da suka so in ba shugabanci ba. Duk wani babban ɗan APC, ba ina dungunan mai huska ba ko ina ci mai zarafi ba, ko PDP, a faɗa man mutum guda da aka cewa an kashe mutane ko an tada ƙauyuka wanda ka taya jaji. A faɗa man mutum guda ɗan APC wanda suka zo suka yi kwancin su Abuja, wanda ka zuwa ya je ga gari ya isko a ce an ƙona gari, ya ce ga gudunmawa da a sake gina gari. Duk APC, Abdulaziz Yari Abubakar shine taɓa da gudunmuwa na gina wasu gidajen su faɗi gumi. Amma dai kan wannan matsalar tsaro, a faɗa man mutum guda da ya taɓa zuwa kai ko shinkafa gada aka cewa ana rabo, a faɗa man mutum guda da ya taɓa kai ma 'yan gudun hijira in ba shi Abdulaziz Yari ba, ko shi shekara ta 2019 ne nake gani, ko ta shekara 2021 wadda Kabiru ko Marawa ne ya raba. Ban taɓa sanin wanda ya kai gudunmawar buhu guda ba. Saboda haka magana ita wannan maganganu irin namu na yi bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yana ne bayani ɗazu, ya ce murmushi sadaka ne. Wanda ya ga ana wani abu, mugun abu, ya yi hani a gare shi kada a yi shi, sadaka ne. Wanda kuma ya faɗi gaskiya tsagaronta, shi ma sadaka ne. Yana nan cikin hadisi na Tirmizi. Saboda haka magana ce wadda mutane ba su irin mu muna magana. Yau inda suna da hali, wallahi tallahi Wambai bai kai so ya kashe Wambai za a yi. Saboda mi? Saboda Wambai ba yaron kowa ba ne. Saboda mi? Wambai na haɗin gaskiya. Saboda mi? Wambai bai jin tsoron kowa. Saboda mi? Saboda Wambai ba jahili ba ne. Kuma saboda mi? Saboda Wambai gwargwado shi ma da shekaru, cikin shekara ta 57 nake. I'm not a small boy educationally or otherwise. To saboda haka wannan bayanai na matsalar tsaro, ko ana so ko ba a so, dole a danganta su ga shugaban ƙasa da jami'an tsaro kan matsalar tsaron jihar Zamfara. Shugaban ƙasa bai cika alƙawallan da ya zo ranar wurin yaƙin neman zaɓe ya mana alƙawali ba. Ya ce za a yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci, za a koma gona, za a haƙo ma'adanai, mutane su samu aiki, arziki ya yawaita. Babu waɗannan alƙawalla, ba a cika su ba. Saboda haka ina kira Ga shi kai ne gwamna da tsohin gwamnoni da shi kai ne gwamna mai ci yanzu da ƙaramin ministan tsaro, to su sani akwai ranar tashin alƙiyama. Sannan idan ma ba ranar tashin alƙiyama, akwai lokaci za a waye gari kana ji kana gani da wasu ake ba da kai ba. To haka idan ka samu dama ka taimaki mutane, musamman ga wannan hali da ake ciki na kuncin rayuwa da matsalolin tsaro da ake fama da shi a jihar Zamfara.
Kwanan nan bayan mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga ƙasar waje, ya yi taro da waɗannan manyan jami'an tsaro gabaki ɗaya na Najeriya, inda har ya yi musu faɗa da kuma nuna cewa wannan matsala fa tana ci mashi tuwo a ƙwarya ta tsaron nan, wanda har ya ba mai girma mai bashi shawara kan sha'anin National Security Advisor umarni na cewa ya yi mitin ko kuma ya sadu da waɗannan gwamnoni waɗanda waɗannan matsaloli suke ci musu tuwo a ƙwarya a jihohinsu, domin a samu hanyoyin da za a lalabo don kawo ƙarshen matsalar tsaron nan. Kuma a jiya jiyan nan da ya je Katsina, ya ƙara ba tabbacin cewa yana ba 'yan Najeriya tabbacin cewa dazuzzukan da ke hannun 'yan ta'adda za su dawo, za a ƙwato su, su dawo hannun al'umma. Shin irin waɗannan kalamai, shin kana ganin ba suna ƙoƙarin kwantar da hankalin 'yan Najeriya ba, domin a watakila akwai wata matakai da ita gwamnatin tarayya ke ɗauka?
Wannan bayanai ne na almara. Domin me? Bayanai ne ba yau aka saba yin su ba. Yana a ƙasashen waje an je an yi garkuwa da ɗaliban babbar jami'a da ke Gusau, shine ABUG. Yana waje ce ya ba da umarnin gaggawa duk inda suke aje a ƙwato su hannun 'yan ta'adda. Amma watan su nawa kuma sai da aka biya kuɗin fansa an ka sako su. Ya ba da umarni wata 2 da suka wuce kamin azumi, shine ake cewa marching order, cewa daga nan zuwa watan 12, shine Disamba ta shekara 2025, a yi yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci da duk wani mara gaskiya a kakkaɓe shi kamin watan 12 na shekara ta 2025. To wa an ka kakkaɓe? Matsala a arewa maso gabas, Borno da Yobe, sabbin hare-hare sun dawo, abin ya canza salo, ana kai hari da farmaki ga ofishoshin 'yan sanda da sojoji. Jihar Benue abin ya sake dawowa, jihar Plateau abin ya sake dawowa. Sannan ga yanzu kuma ƙasashen kudu maso gabas, shine ƙasashen Inyamurai, su kuma suna batun a raba ƙasa, ana kashe-kashe shi ma a can. Nan ne arewa maso yamma, 'yan adawa, 'yan ta'adda, shi ma lokacin yanzu shuka ya zo. Lokacin shuka ya zo, al'adance ga halayensu, lokacin suke ƙara sabunta hare-hare, ba don komi ba, don su azama talaka haraji, su matsu, su ba su haraji domin su ba su dama su zo su yi noma. In ka dubi arewa ta tsakiya, akwai wasu ƙungiyar 'yan ta'adda da ta hito, Mamuda, a nan jihar Kogi. In ka dubi jihar Delta, abin baƙin ciki, abin takaici da zai zan ƙasa sake take, a ce an kama soja na Ingila da AK-47 guda 57 da harsasai 3,000 cikin Najeriya. Sojan Ingila a cikin Najeriya shigo da makamai za su je hannun 'yan ta'adda. Kaga ina magana security gazar yake? Ina magana an so bayanan sirri yake? Ƙasar Yarbawa ana yin harkar tsafi, ana kidnapping, ana sace-sace, ana armed robbery. Duka mutum miliyan 2 suka baro gidajensu suna matsayin gudun hijira. Garuruwa, ƙauyuka da an ka wace sun yi sama ga 700. Sannan an yi ƙididdiga cikin wata guda An kai hari 270 duk yini na Allah. Ana kai hari ƙasar Maiduguri su huɗu duk yini na Allah. Kuma yawancin hormaki da aka yi wa jami'an tsaro aka yi ma hormaki. To duk dai dan rashin sanin ciwon kai su mutanen mu, dan rashin sanin ciwon kai 'yan Zamfara, gwamna Ali Modu Sheriff, gwamna Shatima, Kashi Shatima da ya yi gwamna, da wannan gwamna, wasu guda ubansu guda, ba wanda ya taɓa kware ma wani zane kasu sai dai Zamfara. Ana kiraye kiraye a zo a sa dokar ta ɓaci, to da an kai ne.